Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Assalamu alaikum.
Zazzakar muryarsa ta doki dodon kunnanta, ta juya ta kalle shi, sannan ta amsa mishi ciki-ciki irin nasu na mata, domin idan da sabo ta saba da irin waɗannan samarin, sai dai in bata fita daga cikin gida ba. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Ta amsa mishi sallama da ya mata. Matashin saurayin ya yi murmushi lokacin da suka fara taka matattakalar da za ta sada su zuwa cikin ɗakin taron. Nan fa ya buɗe baki kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa lokacin da ya ga sun shigo wajen taron. Amira ta samu kujera ta zauna, shi ma ya zauna a kusa da ita tare da satar kallanta, sannan ya ɗauki kanshi ya mayar yayin da hankalin shi ya koma wajen mai gabatarwa. Bayan an buɗe taro da addu'a ne aka fara gabatar da jawabi daga bakin manyan baƙi da shugabannin ƙungiyar marubuta. Amira ta yi shiru tana saurare, amma bata ji an kira sunan ko da marubuci ɗaya daga cikin marubutan da suka halarci taron ba. Da haka ta fara duba-duba a cikin ɗakin taron.
A wa kike nema ne?
Tauraro na. Amira ta bashi amsa, ya ɗan faɗaɗa murshin da ke kan fuskar shi, sannan ya ce, Amir Muhammad Adnan.
Wane tauraron naki?
Ta bashi amsa. Ya juya ya kalle ta, sai kuma ya ɗan sassauta murmushin da yake yi. Amira ta lura da canjin yanayin nasa na lokaci ɗaya, amma kan bai dame ta ba, ta ci gaba da duba-duban da take yi.
Kin san shi ne?
Amira ta girgiza mishi kai ba tare ta yi magana ba. Ya ɗan yi gyaran murya a hankali, sannan ya ci gaba da cewa,
Wajen nan cike yake da ɗimbin marubuta, makaranta da mawaƙa. Ba yadda za a yi ki gane wanda kike nema idan ba sanin shi kai a fuska ba.
Amira ta waiga ta kalle shi da alamun mamaki bayyana akan fuskarta. Ya gyaɗa mata kai yana murmushi, sannan ya ci gaba da cewa,
Kin ga matar da take kusa da ke? Kin san wace ce kuwa?
Amira ta juya ta kalli matar wacce ta mayar da duk hankalinta kan taron da ake yi, sannan ta mayar da kallonta wajen matashin saurayin da faɗin, ban san ta ba, wace ce?
Bilkisu H. Muhammad ce, ɗaya daga cikin shahararrun marubutan da ake ji da su a jihar Kano. Kamar da ke neman tauraron ki, haka zalika mutane da dama suna nan suna neman su ganta, suna nema su ganta domin ita ce tauraruwarsu, amma idan ba sanin ta suka yi ba, ba za su ganta ba. Da haka ina shawartar ki da ki daina wannan duba-duban da yake yi, ko zai fi miki alkhairi.
Amira ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya da alamun damuwa bayyana akan fuskarta, ta ce, amma yanzu ai na gane Amir, saboda shi na zo wannan taron.
Ki bari idan an tashi daga taron sai ki kira lambar shi ya faɗa miki inda yake.
Saurayin ya bata amsa. Amira ta girgiza mashi kai da faɗin, lambar shi ai bata shiga.
To ki bari idan an tashi sai na taya ki neman shi.
Nan fa Amira ta ce, na gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ba sunana malam ba, sunana Abakar Ahmad Abdallah. Ni ma marubuci ne amma na littafan Turanci.
Ya sakar mata wani tattausan murmushi lokacin da ya kai ƙarshen zancensa. Amira ta kalle shi da sauri, ya sakar mata wani tattausan murmushi domin ta karanta littafansa da dama a makaranta, kasancewar ta ɗalibar da ke karantar harshen Turanci a Jami'ar Bayero ta Kano. Duk shekara sai sun karanta littattafansa biyu ko uku a darasin English Literature. Ya iya rubutu, sai dai littafansa yawanci duk na yaƙi ne tsakanin ƙasashe, musamman yaƙin cikin gida ko tarihin gwagwarmayar da magabata suka yi wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Nan ta mai mashi da martanin murmushin da yake mata, ba don komai ba sai dan zai taimaka mata ne wajen neman tauraron marubucinta Amir. Nan fa ta ce da shi, na gode Abakar.
Ni ma na gode, amma ya kamata ki faɗa min sunan ki kima.
Shiru ta ba tare ta bashi amsa ba, domin ta lura so yake ya shiga rayuwarta, ita kuma ba ta da lokacinsa. Wata kalmar so ba za ta shiga tsakaninta da wani namiji ba sai Amir. Lauratu ga mamakinta ta ji ya kira sunanta, ainihin sunanta ma wanda ba kowa ne ya san sunan ba sai 'yan uwanta na jini, ba ma na nesa ba. Cikin sanyin jiki ta juya ta kalle shi da sauri, suna haɗa ido, ya sakar mata wani tattausan murmushi wanda ta lura ɗabi'arsa ce yawan fara'a da sakin fuska. Na fa ce da ita,
Wannan nasara ce ta farko da na fara yi a kanki Amira. Ki iya ƙoƙarinki wajen ganin kin hana ni nasara a kanki, amma ina mai tabbatar miki da zan baki mamaki nan gaba fiye da ambaton sunanki da na a yanzu.
Murmushi ta yi kawai ta girgiza mashi kai lokacin da ta tuno ɗalibai da dama a makaranta da sunan Lauratu suke kiranta, shi kuma rubuci ne na English literature, don haka dole zai iya saninta a matsayin na mataimakiyar shugabar ɗalibai ta jami'ar. Kai ƙoƙari, ta ce mishi tana murmushi, sannan ta mayar da hankalinta wajen masu gabatar da taron don kar ya takura mata. Abubakar ya yi murmushi, shi ma ya mayar da hankalinsa kan masu gabatar da taron, amma lokaci zuwa lokaci yakan ɗan saci kallonta, wanda duk ta lura irin kallon da yake mata. Hajiya, gashi rubuta sunanki. Bilkisu H. Muhammad ce ta yi mata magana lokacin da take miƙa mata takardar da mahalarta taron ke rubuta sunayensu da lambobin wayarsu. Amira ta sa hannu ta karɓa tare da yi mata godiya. Tana karɓar takardar ta fara duba-dube, inda ta hango sunan tauraron ta Amir Muhammad Adnan da lambar wayarsa a layi na 10 da ke cikin jerin sunayen da ke cikin takardar. Sai dai ba wata sabuwar lambar waya bace ba, lambarsa ce da take jikin littafinsa wacce ta ɗauka. Don haka sai sauri ta rubuta sunanta, amma bata sa lambar wayarta ba domin ta lura da take-taken Abakar, so yake ta sa lambar ta ya ɗauka. Bayan ta rubuta sunanta ne ta miƙa mishi, ya sa hannu ya karɓa ba tare da ya rubuta sunan shi ba, ya miƙa wani kusa da shi. Da alamun mamaki akan fuskar Amira ta ce mishi, a'a, kai ba za ka rubuta sunanka ba? Ko marubuta littafin Turanci ba sa rubuta sunansu? Abakar ya waiga ya kalle ta da tattausan murmushi akan fuskar ta ya ce,
Ana buƙatar duk mahalarta taron su rubuta sunansu da lambobin wayarsu Amira. Sai dai rubuta sunan ba dole ba ne ba, sai mutum ya ga dama. Kamar yadda zaki ga wasu sun sa sunansu ba su sa lambar wayarsu ba dan kar a ɗauka. Ni ma zan iya kin sa sunana domin kar wasu su san na zo wajen taron.
Murmushi kawai ta yi domin ta fahimci habaici ya yi mata, ta mayar da kallonta wajen taron. Haka suka zauna har aka tashi, sannan suka fito harabar wajen inda ta ga mutane rukuni-rukuni a tsaitsaye.
Yawwa, ga Anti Bilkisu can, zo mu je wajenta.
Abakar ya ce lokacin da yake nuna mata wajen da matar da ya kira da sunan Bilkisu H. Muhammad ke tsaye, mutane sun gewaye ta suna gaisawa da ita. Abakar ya fara gabatar da Bilkisu H. Muhammad lokacin da suka ƙarasa wajenta.
Amira, ga Anti Bilkisu H. Muhammad nan, fitacciya kuma gogaggiyar marubuciya.
Amira tana murmushi ta miƙa mata hannu suka yi musabaha, sannan ta ce da ita, Anti Bilki, na karanta littafanki da dama, amma littafinki na Bakin Ƙazafi ya burge ni sosai. Na gode sosai Amira, dama haka rubutu yake, ko mu da muka rubuta dole sai mun ji ɗaya daga cikin littafanmu ya fi kwanta mana a rai. Anti Bilkisu ta ba ta amsa, ta dai mata ƙarin bayani. Amira ta yi murmushi ba tare ta ƙara cewa komai ba. Abubakar ya kalli Bilkisu H. Muhammad da faɗin,
Anti, dan Allah daman Amir Muhammad Adnan muke nema, ko kin gan shi?
Bilkisu H. Muhammad ta girgiza mashi kai tana murmushi ta ce, Abubakar, wallahi ni ma Amir ɗin nan sunan shi kawai nake ji, kuma ina ganin littafansa domin har na karanta littafinsa mai suna Mai Ƙaunata, sai dai ban taɓa ganin marubucin ba da idona. Haka zalika na kira lambar shi ba ta shiga, an ce zai zo wajen taron yau, sai dai ka san matsalar marubuta, ba a gane mu a fuska, idan ba sanin mutum kai ba a zahiri ba yadda za a yi ka gane shi a cikin dandazon al'umma. Abubakar ya murmushi lokacin da ya kalli Amira ya ga alamun tashin hankalin da ta shiga, sannan ya ce da ita,
Shikenan anti, bari mu ƙarasa wajen Maryam Kabir Mashi mu gaisa, ga ta can a tsaye.
Bilkisu H. Muhammad tana murmushi ta ce, to Abubakar, na gode, sai mun ƙara haɗuwa. Suka yi sallama da ita suka ƙarasa wajen Maryam Kabir Mashi. Ita ma zancen haka yake, bata san Amir ba. Abubakar ya girgiza kai yana murmushi ya kalli Amira da faɗin,
Kin ji yadda tauraron naki yake wahalar da ki, kamar yadda na ji a jikina zan sha wahala wajen samun wacce zuciyata ke ƙauna. Yanzu ya zami Amira? Kin ji yadda tauraron ki yake wahala, kamar yadda na ji a jikina zan sha wahala wajen samun wacce zuciyata ke ƙauna. Yanzu ya zami Amira? Kin ga yadda marubuta ƴan uwansa ma suka kasa sanin sa, balantana makarantansa.
Amira ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ba komai, zan haƙura ci gaba da neman shi a hankali har na same shi. Abubakar ya shiru yana tunani a lokacin da ya hango Zaharaddin Ibrahim Kalla ya doso inda suke Don haka ya kalli Amira ya ce,
Kin ga Zaharaddin Ibrahim Kalla can na tahowa, shine shugaban marubuta. Bari mu je mu tambaye shi, kila mu dace.
Allah ya sa, Amira ta ce mishi, sannan suka ƙarasa suka tari gaban Zaharaddin Ibrahim Kalla, wanda ya amsa musu gaisuwar da suke mishi cikin sakin fuska.
Dan Allah marubuci Amir Muhammad Adnan muke tambaya.
Zaharaddin Ibrahim Kalla ya yi murmushi yana kallon Abakar ya ce,
Yau ba zan iya ƙididdige adadin mutanen da suka tambaye ni wannan marubucin ba. Ya zo wajen taron domin mun yi magana da shi akan zai zo, kuma ya zo ɗin domin ga sunansa nan a cikin takardar da mahalarta taron suka rubuta sunansu. Sai dai shi ɗin ne ba a san shi a fuska ba, kuma mun yi ragon azanci ba mu kira shi ya zo gaban ɗakin taron ba. Sai dai insha Allah a taro na gaba za mu ƙara gayyatarsa domin akwai kyautar girmamawa ta gwarzon marubucin shekara da za mu bashi.
Dan Allah ko zaka taimaka mu da lambar wayarsa? Amira ce ta yi mishi magana. Ado Ahmad ya kalle ta yana murmushi da faɗin.
Lambarsa ba ta shiga, mu ma ta hanyar imel ɗinsa muke magana da shi. Za ki iya samun shi ta imel ɗin da ke jikin littafinsa.
Shikenan, mun gode. Amira ta ce mishi, sannan suka yi sallama ya tafi. Amira ta yi ajiyar zuciya sannan ta kalli Abakar da cewa, shikenan Abakar, na gode da taimakon da kai min duk da bamu gan shi ba. Ka yi ƙoƙari sosai wajen haɗa ni da shi, ba da abin da zan biya ka sai dai na ce Allah ya saka maka da alkhairi, ya baka wacce kake so ba tare da ka sha wahala ba kamar yadda ka tsammata.
Amin.
Abubakar ya amsa mata addu'ar da take yi mishi ta da bayyana masa wani tattausan murmushi akan fuskarsa sannan ya ce,
Na san irin ruɗin da damuwar da mutum yake shiga yayin da yake neman wani abu wanda bai san inda zai same shi ba. Ni ma na shiga irin wannan yanayin sati 3 da suka wuce. Na je wani katafaren shago a Zurot. Ina tsaye zan ɗauki wani littafin Hafsat So Dangi. Kika zo wajen kika ɗauki littafin Amir har kala biyu. So na yi miki magana sai aka kira ni a waya, kafin na gama amsa wayar na neme ki sama da ƙasa na rasa. Tun daga wannan rana na shiga damuwa, sannan na bazama neman ki cikin duniya, sai yau Allah ya ƙara nuna min ki.
Amira ta ɗan ɓata rai domin dama ta san ƙarshen magana ba zai wuce ce yana son ta ba. To ina jin ka, lafiya kake nema na? Abubakar ya ajiyar zuciya sannan ya ce, Amira ta girgiza mishi kai sannan ta ce, to kama kar Abakar, domin zuciyata ta raɗe da kamuwa da ciwon son tauraro na.
Ina ƙaunar ki Amira.
Na tsayar da shi a matsayin mijin da zan aura. Da haka ina baka haƙuri don kar ka sha wahala. Abakar ya zazzaro idanuwa da alamun damuwa bayyana akan fuskar shi ya ce,
Tauraron da ko ganin shi baki taɓa yi ba har kika bashi wannan matsayin, wannan wani irin so ne. Dan Allah ki tausaya min Amira, ba zan iya rayuwa ba idan babu ki.
Amira ta ja wani dogon tsaki sannan ta juya ba tare da ta ƙara kallon inda yake ba, ta shiga wajen da motar ta take, ta buɗe ta shiga sannan ta juyo ta kalle shi yana tsaye a gefen motar yana kallon ta da alamun damuwa akan fuskarsa. Ta ce, kai haƙuri, ba zan iya auren wani namiji ba idan ba Amir ba. Iyakar abin da ta ce mishi kenan, ta ja motar ta tafi ta bar shi a tsaye a wajen, wanda ya bi ta da kallo har ta fita daga cikin harabar wajen. Tafiyar minti 10 ce ta kai ta barikin sojojin Bakaba Barak. Ɗaya bayan ɗaya ta wuce girdin sojojin har gate 7, sannan ta karasa ɓangaren da gidansu yake. Sojojin da ke tsaron ƙofar gidan suka miƙe da sauri suka buɗe mata babbar ƙofar gidan. Tana jan motar ta shiga, ta samu waje ta yi fakin, sannan ta fita ta shiga cikin gida inda ta tarar da Gwaggo da Zainab a zaune a falo suna kallon wata tasha a tauraron ɗan Adam, suna sauraron hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Sheikh Dr. Ahmad. Salamu alaikum. Ta yi musu sallama lokacin da take shiga cikin falon. Amin wa alaikum salam. Gwaggo da Zainab suka amsa mata. Gwaggo ta bi ta da kallo har ta samu waje a kusa da Zainab ta zauna sannan ta ce mata, A'a ya aka yi, kin samo shi? Ke dai bari ban samo shi ba. Amira ta amsa mata da alamun bacin rai akan fuskarta. Gwaggo ta yi murmushi sannan ta ce,
Oh, yanzu duk wannan kwalliyar ta tashi aikin banza kenan, wanda aka yi kwalliyar domin sa bai gani ba kenan.
Zainab ta kyalkyale da dariya. Amira ta so ta yi dariya sai ta cije leɓe sannan ta ce, wallahi bai gani ba Gwaggo, sai wani haɗu da shi ya nemi ya ɓata min rai wai yana sona. Zainab ta yi dariya da faɗin,
To ai duk wanda ya ganki dole ya ji yana son ki Amira. Kina da kyan da duk wani namiji in ya ganki dole ya ƙara kallon ki, domin kin yi kwalliya ta musamman wacce ta ƙara bayyana ainihin fuskar ki da kyawun ki. Ban ga laifinsa ba, yanzu yayi kai da shi, dan na san halinki, ba kya wasa wajen saita samari hanya.
Na bar shi a can. Amira ta ba ta amsa. Gwaggo da ke zaune a gefe tana sauraron su ta ce,
Amma baki kyauta ba, tunda baki samu wancan ba. Ai da kin tawo min da wanda kika samu, abin da ke hannunka da shi ake amfani.
Amira da Zainab suka kalle ta suka kyalkyale da dariya. Zainab ta kalli Amira da cewa,
To kin ci abin da Gwaggo ta ce yanzu, sai ki tashi mu je mu ɗauko shi.
Mu ba shi haƙuri, ko ya kika gani?
Amira ta yi murmushi da faɗin, "Kin ga, ƙyale gwaggo, mu yi magana da za ta fushe mu." Zainab ta ƙara murmushi tana cewa,
Yanzu menene abin yi game da maganar Amir?
Amira ta yi ajiyar zuciya tana kallon Zainab, sannan ta ƙara cewa, "Lahadin farkon wata mai zuwa ƙungiyar marubuta za su ba shi kyautar marubucin shekara a wajen taron, don haka zan koma domin ina da tabbacin zan same shi a wannan rana. Sannan shugaban marubuta ya tabbatar min da ba a samun shi a waya sai dai imel ɗin shi, idan aka tura mai sako yana bayar da amsa, da haka ta imel ɗinsa zan yi ƙoƙarin neman shi yau ɗin nan."
Masha Allah.
Zainab ta ce da alamun jin daɗi bayyana akan fuskarta. Amira ta tashi ta shiga ɗakin ta, ta ɗauko kwamfuta ta kunna, kasancewar gaba ɗaya cikin barikin sojojin akwai wireless network mai kyau. Shi yasa bata sha wahalar samun damar shiga akwatin sadarwa na yanar gizo ba. Bayan ta shiga ne ta juya ta kalli Zainab da cewa, "Zainab, karanto min email ɗin nashi." Zainab ta amsa mata, sannan ta miƙa hannu ta ɗauko littafin Amir da ke ajiye a gefenta, ta buɗe shafin farko, sannan ta fara karantowa Amira yadda email ɗin yake a rubuce. Tana shigarwa har ta gama, sannan ta sauka ƙasa ta fara ƙoƙarin rubuta mashi saƙon da za ta tura mashi. Bayan ta gama rubuta saƙon ne ta yi ajiyar zuciya ta kalli Zainab da faɗin, "Haka yayi ko?" Zainab ta gyaɗa mata kai domin ba komai a cikin saƙon illa jinjina da fatan alkhairi.
Haka yayi. Ke san an ce yaƙi ɗan zamba ne. Musamman da muke 'ya'yan manyan sojoji, dole sai mu mishi yaƙin sunkuru. Da kaɗan da kaɗan za mu lallaɓa shi har ya furta yana son ki da bakinsa.
Zainab ta ba ta amsa, Amira ta yi murmushi sannan ta danna maɓallin turo saƙo, wanda nan take inda ta ga saƙon ya nuna alamun ya tafi. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta juya ta kalli Zainab da faɗin, "Sai mu jira ranar da zai dawo mana da amsa, wataƙila nan da kwana 3 ko 4." Da alamun damuwa bayyana akan fuskar Zainab ta ce,
Matsalar da saƙon yanar gizo kenan. Idan ka tura saƙo sai a daɗe ba a dawo maka da amsa ba, domin jama'a da dama ba su waye da amfani da shi ba.
Ba ta gama rufe bakinta ba yanar gizon ya nuna alamar shigowar saƙo, da haka suka mayar da hankalinsu wajen domin ganin saƙon da ya shigo. Da sauri Amira ta buɗe lokacin da ta ga cewa Amir ne ya dawo musu da amsar saƙon da suka tura, inda ta ga ya rubuta,
Na ji daɗi kuma na gode Amira da ƙoƙarinki da kuma lokacinki da kika bayar wajen karanta littafina. Allah ya saka da alkhairi. Ina yi miki fatan alkhairi.
Amira ta yi murmushi tana kallon Zainab wacce ta ƙurawa saƙon ido tana karantawa, fuskarta tana nuna alamun jin daɗi da amsar da Amira ta bayar. Me za mu ce mishi Zainab? Kin ga yana kai yanzu.
Ya bada lambar waya kawai, ina ganin shi ya kamata mu nema, domin mallakar lambarsa ita za ta kawo mana komai cikin sauƙi.
Zainab ta ba ta amsa. Amira ta rubutu da sauri ta tura mishi, amma amsar da ya da mata ba ta yi musu daɗi ba, domin lambobin jikin littafinsa ya turo musu waɗanda sun tabbata duk ba sa shiga. Sannan ya ce musu ba shi da wasu lambobi da suka wuce waɗannan, sai kuma layinsa guda ɗaya wanda baya ba wa kowa lambar sai 'yan uwansa da abokan aikinsa.
Yarab!
Zainab ta ce tana girgiza kai, sannan ta kalli Amira da faɗa,
Kar mu bari wannan damar ta ƙwace mana, yanzu menene abin yi?
Amira ta kalle ta da cewa, "Zan ci gaba da jan shi da hira har na samu shaƙu da ni ta yadda da kanshi zai bani lambar. Idan kuma hakan ta gagara sai na bayyana mishi abin da ke cikin zuciyata, domin kin san yadda yaƙi yake, yau nasara na gare ka, gobe ga abokin faɗanka."
Eh, haka yayi.
Zainab ta ƙarfafa mata gwiwa. Amira ta ci gaba da jan shi da hira, shi kuma ya biye mata duk abin da ta tambaye shi sai ya ba ta amsa a take a wajen, wanda yawanci akan littafinsa ne suke yin hirar. Sun ɗauki kimanin awa 1.5 suna hirar, sannan ya mata sallama ya ce mata lokacin sallah ya yi. Amira ta yi ajiyar zuciya da murmushin jin daɗi bayyana akan fuskarta, ta kalli Zainab wacce tsawon lokaci da aka kwashe duk tana zaune a gefenta tana taya ta faɗa mishi abin da suke son sani a wajensa. Sarkona ya kama kurciya, Amira ta ce fuskarta tana nuna alamun jin daɗi. Zainab ta kalle ta tana murmushi ta ce,
Yanzu za ki tashi ki je ki sallah, sai ki dawo ku ci gaba. Ni zan tafi gida, sai an jima da daddare zan dawo. Na ji yadda ake ciki.
Shikenan Zainab, na gode, sai an jima, Amira ta ce mata, sannan suka yi sallama. Zainab ta tashi ta fita, Amira ta tashi da karamar kwamfuta riƙe a hannunta ta shige cikin ɗakinta. Haka ta wani cikin fara'a tana tuno hirar da suka yi da Amir da irin yadda ya bata lokacinsa yake dawo mata da amsa nan take ta yanar gizo. Da daddare bayan sallar isha'i ta shiga ɗaki ta kunna kwamfuta ta turo mishi saƙo Ta yi sa'a yana kai, suka ci gaba da hirarsa har zuwa ƙarfe 12 na dare, sannan ta yi mata sallama ya ce zai kwanta, amma Amira bata ƙi ba su kwana suna hira, domin lokacin da yake bata ya sa ta ji soyayyarsa ta ƙara a cikin zuciyarta fiye da misali. Tabbas Amir shine mijin da ya cancanta na aura, ta ce da kanta lokacin da take gyara kwanciyarta, sannan ta fada kogon tunani. Duk da bata taba ganin shi ba, amma komai nashi yana burge ta. Yadda rubutunsa yake a littafi shi ma haka yake. Lokacin da suke hira sai abin ya dinga dawo mata, ya zame mata tamkar littafinsa na zahirin ƙauna da ta karanta. Sai dai wannan ya bambanta da littafi, domin littafi hikaya ne, ita kuma wannan a zahiri take son Amir ba a littafi ba. Ba ta san lokacin da barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita ba. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.